Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka yan uwa lefami. Muna tafi muku da labaran da muka samu a yau. Jami'an tsaron ƙasar Nijar wanda suke jihar Agadez sun kama wa'insu 'yan ta'adda kimanin 40. Da masauran labaran da muke tafe da su, sai ku yi ƙoƙari ku samu alamar like da subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mu suke. Kuna tare da tashar nan ta kuma farin jini ƙasar mu TV. Muna tafi muku da labaran Nijar da masu sauran labaran duniya.
To jikka 100 ma gwamnati ba iya ba malamin makaranta su akan lokaci.
La lutte, l'intégration à la fonction publique.
Yanzu haka dai lokaci zuwa lokaci malaman makarantar ƙasar ta Nijar na gudanar da tarukan gangami da ma fitar da jerin sanarwoyi na neman gwamnati ta share musu hawayensu kan jerin waɗansu buƙatunsu da ke a gabanta. Jariri Labo Saidu na daga cikin shugabannin daɗaɗɗiyar ƙungiyar malaman makarantar Nijar.
Ko matsaloli muna da su da yawa, amma abin da muke so ga yanzu a shayi hawaye da gaugawa shine na harin akwai 'yan kwantiragi a ɗauke su aikin dindin, saboda akwai wanda suka yi shekara wajen 20 suna koyarwa. Na biyu shine akwai wasu alawus alawus da ake ba duk ma'aikacin gwamnati na Nijar. To shi ma shine ya makale. Muna ganin kuma abubuwan ko mu ne ake gwada ma bambanci, saboda kingin ba wanda ba malaman makaranta ba da sun zo ba su da bata matsala.
Sai dai Malam Sharif Yusufu, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin kwadago na malaman makaranta, ya ce babban abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya a yanzu a ƙasar ta Nijar shine da matsalar tsaro ke barazana ga makomar rayuwar malamai da ma fannin ilimi baki ɗaya a waɗansu yankunan ƙasar.
In ka dibi yankin Tillabéri kaɗai, kusa da makaranta 1000 suka rufe kowarsu saboda matsalan yaƙin tsaron nan da adakwai. To cikin irin wannan tahiya ka gani malaman makarantu suna cikin haɗari sosai. In ka ci cikin shekarun da suka wuce, mafi yawanci mun ƙirga malaman makarantu da dama da suka rasa rayukansu cikin yankunan nan. Wa'ansu kuma sun samu rauni, wa'anda ma wa'ansu har ba za su iya ci gaba da koya aikinsu na malaman makarantu ba.
Shi ma dai wannan malamin makaranta da ke aiki a yankunan da ke fama da matsalar tsaro a jihar Tillabéri da ya buƙaci a saka sunansa, ya bayyana mawuyacin halin da suke aiki a cikinsa.
Ƙasa ce wadda
Mu mutane ne masu shiga ido, kuma mutanen ga kun san da mutanen su na fari wanda suke nema su ne likita mushanni. Kun ga nan akwai babban matsala. Kuma gashi 'yan gari ba masu ɓoye mutum ne ba, da an zo an neme ka ana ganin ka. Tunda ƙannenmu ne, ɗiyanmu ne, yaranmu ne, muna ƙoƙari muna ba su ilimi daidai gwargwado. Malgire tashi hankalin ga tunda kaga matsala tare da iyali, wanga abubuwan abu ya taso dai sai dai a ce dai Allah ya gyara. Muna nan dai muna addu'o'i.
Sai dai duk da ƙalubalen da malaman makaranta suke fuskanta a ƙasar ta Nijar, sun ce a shirye suke su koma karatun sabuwar shekara da zai fara nan da 'yan makonni masu zuwa. Wannan kuwa domin tsira da martabar ilimi a ƙasar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a jamhuriyar ta Nijar a mako mai karewar ne gwamnati da haɗin gwiwar ma'aikatar tsaro ta ƙasar suka ƙaddamar da wata babbar makarantar ilimi mai zurfi ta aikin soja wadda aka kira da makarantar horas da dabarun yaƙi da tsaron ƙasa. Daga Yamai wakilin mu Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Kaddamar da wannan makaranta ta ilimi mai zurfi na aikin soja ko kuma makarantar yaƙi wani babban ci gaba ne da aka samu a fannin horo na manyan sojoji a ƙasar ta Nijar, wanda ta hanyar wannan makaranta za a samu dukkanin cikamakin horo da zai sa a zama cikakken babban soja. Kuma makaranta ce da a halin yanzu ta buɗe ƙofofinta da ɗalibai kimanin 26 da suka haɗa da manyan sojoji da kuma manyan jami'an gwamnati na fararen hula. Manjo Kanal Ahmadu Jibo Barci shine ya wakilci ministan tsaron ƙasar ta Nijar yayin ƙaddamar da wannan makaranta.
Cette école est le fruit de la
Ya ce, wannan makaranta dai ta tabbata ne sakamakon cikakken goyon baya da jajircewa ta shugaban ƙasa kuma babban kwamanda na sojoji na ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Makaranta ce da ta kumshi kayayyakin da suka dace a fannin horas da manyan sojoji, wanda za mu iya cewa na cike gibi ko cikamakin horon da ake baiwa manyan sojoji da sauran jami'an tsaro a mataki na ƙarshe na horon manyan sojoji, domin kasancewa cikin tafiyar zamani da a kulle yau ake samun ci gaba a fanni na aikin soja, wanda ta kamata mu rinka la'akari da shi don kare muradun ƙasar mu.
préserver les intérêts vitaux de notre pays.
Sannan a hankali dai, tunda Nijar ta shiga wani sabon tafarki na samun cikakken mulkin kai a fannoni da dama, tun dai ake kallon buɗa wannan makaranta ta ilimi mai zurfi ta soja a matsayin wani mataki na kaucewa yawan dogaro na zuwa wasu ƙasashe domin samun irin wannan horo. Manjo Kanal Rafiu Kulbali shine babban kwamandan wannan makaranta ta yaƙi ta jamhuriyar Nijar.
La vocation de l'école de guerre est de
Ya ce aikin wannan makaranta shine na ta horas da manyan sojoji ta yadda za su iya jagorancin babbar runduna ta soji, sannan su iya ɗaukan babban nauyi na tafiyar da aikin cibiyar sojoji ta ƙasa ko jagoranci a matsayin babban darakta ko kuma duk wani irin mukami a cikin aikin soja inda ake tattauna batun siyasar tsaron ƙasa. Ta sabili da haka wannan makaranta ta yaƙi za ta ba da ƙarfi ne wajen koyar da dukkanin dabaru na yaƙi da sauran hanyoyi na baiwa ƙasa cikakken tsaro. Don haka sojojin da wannan makaranta za ta yaye to za su kasance sun iya aiwatar da duk wasu ayyuka da ake buƙata na fuskar tsaro.
Au niveau opératif ou stratégique.
Sai dai da yake tsokaci kan wannan batu, Farfesa Dikko Abdulrahman, masani kan harkokin tsaro da yaƙi da ta'addanci a jamhuriyar Nijar, ya ce a nashi gani buɗe wannan makaranta wata babbar dama ce ga sojojin na Nijar da ma sauran ƙasashe a mannan ƙasar ta Nijar.
Musamman a wannan yanayi da muke ciki na ta'addanci, inda sojojinmu ana nuna cewa suna buƙatar horo mai zurfi kuma da kayan aiki wanda ya kamata a ba su saboda su kare al'umma da kayan al'umma gaba ɗaya. Tun da can shekarun baya duka wannan horon ana ba da shi ne a ƙasashen Turai, musamman a ƙasar Horanshi. Kenan dama ce gwamnati ya ba ƙasar Nijar gaba ɗaya da musamman sojin Nijar saboda su samu horo wanda za su yi aikin su cikin fasaha da kuma nasara gaba ɗaya.
Baya ma ga manyan sojoji na ƙasar ta Nijar, wannan makaranta ta horon manyan jami'an tsaro da ma sauran manyan jami'an gwamnati a fannin harkoki na tsaro da dabarun yaƙi ka iya karɓar ɗalibai sojoji na ƙasashe a manyan ƙasar ta.